Ba riyadul ulfati wal mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja, haƙoƙin mai gida, haƙoƙin miji akan matarsa. To alhamdulillah, a jiya dai mun gama da fasali na bakwai ko? Yau za mu tashi fasali na takwas. Shine ce alfasalu samin, fasali na takwas, i'anatu zawji ala ta'ati, taimakon, an gane, wato miji, ala ta'atin, akan biyayya ga Allah. Ma'ana, ya ke bayar Allah, ya ke matar aure, yana daga haƙƙin mai gidanki ki taimaka masa akan biyayya ga Allah. I'anatu zawji, taimakon mai gida, taimakon mijinki, ala ta'ati, akan biyayya ga Allah. Malam ya ce min a'azami huquqiz zawji, yana daga mafi girman haƙoƙin mai gidanki, ala zaujatihi, haƙƙin miji akan matarsa, an takuna lahu aunan, ta zamo mai taimako gare shi, ala da'atillahi, akan biyayya ga Allah. Tuzakkiruhu, ta rinka tunasantar da shi, idza ghafala, yanda ta ga ya gafala, ta ga ya gafala baya bin Allah, ya gafala baya ambatan Allah, ya gafala sabo ya fara mai yawa, kimar wa'azi, ki tunasantar da shi. Wa tu'inuhu, ta rinka taimakon mai gidanta, idza da'ufa, yayin da ta ga ya fara rauni, ya fara rauni wajen ibada. Mai gida, da yau kullum na ga kana karanta Alqur'ani, za ka karanta Alqur'ani izifi 5, izifi 3, izifi 2, na ga yanzu gaba ɗaya ka daina karatun Alqur'ani. Mai gida, kana tashi ka rinka qiyamul laili, na ga yanzu ka yi rauni ba ka yi. Mai gida, kana da sada zumunci, na ga yanzu ba ka yi. Mai gida, na ga kana kula da iyayenka, yanzu na ga kamar kana baya baya, ba ka zuwa gaida babarka. Duk irin wannan a taimaka masa, malam. Wata da'u lahu, kuma ta rinka yi addu'a. Yana daga haƙƙin mai gidanta, fi sirri wal alani, a ɓoye da fili, a ɓoye da fili, ta rinka addu'a: Allah ya taimaki mijina kan biyayya ga Allah, Allah ya dafa wa mijina, Allah ka ƙara taimakonsa akan biyayya gare shi. Fa hiya sharikatu dinihi, ita mace to fa abokiyar ainihin tarayya ce a addininsa. Qabla an takuna sharikatu duniyahu, kafin ta zamo sharikata mai ainihin taimakonsa, abokiyar zamansa, duniyahu, a duniya, ai ta fara zama abokiyar taimaka masa a rayuwarsa ta lahira, a addininsa. Domin ana cewa mace abokiyar zama ce, ma'ana sharika ce, kun haɗu ne ku kafa kamfani, ba kamfani ku kafa ba. To kada a ce kur a duniya ne ki dafa masa ya dafa miki a duniya. A'a, yadda a duniya ake haɗaka wajen taimakekeniya don wannan kamfani ya tabbata ya ci gaba, an gane, to haka a ɓangaren lahira. Ba a duniya kawai zaki zama ke ce abokiyar ainihin wato haɗa wannan kamfani ba, banda lahira. Yadda yake zamo sharikatuhu fi duniyahu, a harkar duniya kina dafa masa, a harkar lahira shine a harashi ya fi cancanta ma. Malam ya ce wa yashtamilu hadha al-fasl, wannan fasali ya tattare, ala khamsati mabahitha, bincike guda biyar. Al-mabahath al-awwal, bincike na farko, tazakiruhu billah, ki rinki tunasantar da shi bin Allah, inda al-gafalati, yayin da ya samu gafala. Al-mabahath Thani, mabahasi na biyu, i'anatuhu, taimakon mai gidanki, ala salatin, akan sallah, wa da'atin, da biyayya ga Allah. Almabasu salisu, mabasi na uku, addu'a lahu, ki ringa ma addu'a, bi zahar gaibi, ba tare da ya sani ba, shine a ɓoye, a ɓoye ki ta addu'a: Allah ya taimaki mijina, Allah ya yafe masa, Allah ka dafa masa akan biyayya gare ka. Almabasu rabi, mabasi na huɗu, nasahahu, ki ringa man nasiha, bi rifiqin, da tausasawa, wa hikimatin, da hikima, tunda ba ɗanki ba ne, dole sai da tausasawa, mai gidanki ne, sama da ke yake. In za a yi man nasiha, ana yin nasiha ne cikin tausasawa, kuma sai an yi da hikima. In ba da hikima ba sai ya ki ɗauka. Almabasul khamisu, mabasi na biyar, sataru zauji, sitirce laifin mai gidanki in yayi laifi ma, wa adamu ifsha'i zillatihi, da rashin budewa, da rashin yaɗa kuskuren da yayi. Ba duk inda ya zauna ba ki rinka faɗa in yayi kuskure, ai kaza kaza, ai baya kula, yanzu ya daina kiyamul laili, baya sallah akan lokaci, kaza kaza. A'a, ki rufe sirrin mai gidanki, ke dai ki ci gaba da yi man nasiha cikin hikima da wa'azi cikin nasiha, da tunasantar da shi cikin nasiha, da tausasawa, da yi ma addu'a. Bari mu ba ɗaya bayan ɗaya ga su. Almabasul awwal, mabasi na farko, malai ya ce tazakiruhu billah, tunasantar da shi da bin Allah, inda la ghafalati, yayin da ya gafala.
Ayyatu zawjatul mu'minatu, ya ke wannan matar aure mumina, inna zawjaki, haƙiƙa mijinki, basharun, ai dan adam ne, ya tarihi ma ya atari sa'irun nasi, zai ringa bujiro masa irin abin da yake bujiro wa shauran mutane, min al-gafalatin, na gabala. An gane, dan dan adam ne, ba mala'ika ba ne mijinki, ba annabi ba ne. Irin abin da yake bujiro wa mutane na gafala zai ringa bujiro mai gidanki. Wa du'uful azima, da raunin himma, wata ran himmarsa za ta zama ta dakushe, duk wannan raunin himma din zai ringa bujiro masa. Wa qad wakkalaki Allahu amanatan, haƙiƙa Allah ya wakilta ki, kefa amana ce, an takuni lahu, ki zamo gare shi, shi mai gidanki, aunan, mai taimaka masa, ala sabati, akan tabbata kan biyayya ga Allah. Ba ki ga ya daina ba, ba ya daina ba. Wa sababan, ki zamo ke sababi ce, litajdidil imani fi qalbihi, wajen jaddada imani a zuciyarsa. Annabi ya ce imani yana tsufa kamar da tufafi yana tsufa, don haka ku rinka jaddada imaninku. Yadda tufafin nan yake tsufa, haka imani yake tsufa a zuciya. Haka annabi ya ce. Ta yaya za a jaddada imani kenan? A ringa bibiya, sai ga biyayya ga mutum, biyayyar Allah ga mutum tana ƙara ƙasa ƙasa ne, to alamar imani ya fara tsufa. Ya za a yi? A sa mar ainihin haifo da sikilin a wanke. An gane? To a ɗauko wa'azuzzuka, a ɗauko karatuttuka da za su tunasantar da mutum, kamar irin su Ɗariƙus Salihin da nake gaya muku. Wahid Abdulsalam Bali ya yi littafin ne akan kawo mana ayyuka na alheri, ayyuka na falala, don su zaburar da mu akan bin Allah. A gaya ma ibada kaza tana da falala, a gaya ma ibada kaza in kai akwai narko, akwai azaba. Irin waɗannan hadisan su za su zakarar da mutum, su jaddada imaninsa. Shine irin ainihin sikilin su haifo da za su wanke imani, su ƙara goge ƙorar da ya samu da tsufan da ya ƙara ɗagawa. Ke kina daga cikin wanda za ki ringa taimakonsa. Fakan min kalimatin sadiqatin, da yawa kalma ta gaskiya, min zaujatin salihatin, da ya fito daga bakin mace ta gari, a hayat kalban, ta raye zuciya da yawa, wa sabbatat nafsan, ta tabbatar da rai akan biyayya ga Allah, wa dafa'at ila ta'a, ta ingiza mai gidanta zuwa biyayya ga Allah. Kalma da ta fito ta gaskiya daga bakin ki har ga Allah, an gane da kyau ko? Eh, da ta fito daga bakinki za ta taimaka wa mai gidanki da yawa. An yi a matsayin kin yi man nasiha, ki man wa'azi, in dai magana da gaskiya ta fito daga ki ga. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wa zakir, ka rinka tunasantarwa, ku rinka tunasantarwa, fa inna zikira, domin tunasantarwa, tanfa'ul mu'minin, tana amfanar da mumini. Dan haka kada mumini, kada ke mumina ke cewa ke ba za ki saurari wa'azi ba. An gane ko? Gashi annabi ya gaya mana duk inda ka kai da imani, ka kai da biyayya ga Allah, kana da buƙatar zakkarwa, kana da buƙatar tunasantarwa, domin tunasantarwa tana taimakon mumini. Dallatil ayatu, wannan aya ta yi mana nuni, anna tazakira, shi tunasantarwa, nafi'un lil mu'minina, yana taimakon muminai, yuqizu qulubahum, kun ji ko? Yana farfado, yana tasar da zuciyarsu, yana tasar da zuciyarsu. Wa yujaddidu silatahum billah, yana jaddada, yana sabunta ƙulla alaƙa tsakaninsu da ubangijinsu. Wa zawju, mai gidanki, mijinki, aulan nasi, shi ya fi cancanta daga cikin mutane gaba ɗaya, bi zikiriki, da tunasantarwarki, wa nusuhiki, da nasiha ki. Duk duniya ba wanda ya fi cancanta ki man nasiha, ki zakkarar da shi irin mai gidanki. Fa innaki, domin ke, hina tazkurinahu billah, lokacin da zaki tunasantar da shi da Allah, tusabbitihi, zaki ƙara tabbatar da shi ne ala da'atihi, akan biyayya ga Allah. Wa tu'inihi, zaki taimake shi ne alal qurbi, akan kusantuwa, min rabbihi, da ubangijinsa. Wa taj'alina baitaki, kuma zaki sanya gidanki amiran rayayye, zaki sanya gidanki amiran rayayye, bil khairin, da alkhairi, was sakina, da nutsuwa, tunda mijinki yana bin Allah. Ke kina bin Allah, kice ga mijinki baya bin Allah, kina min nasiha, kina zakkarar da shi, sai ki ga gidanki ya rayu da biyayya ga Allah. Saboda in dai ana bin Allah a gida, masu gidan suna bin Allah, gida albarka yake. Wa qala Allah ta'ala, ga hujja, Allah yana cewa wa ta'awanu, ku rinka taimakekeniya, alal birrin, akan bin Allah, wata kawa, da tsoron Allah. Ta'awanu umarni ne, mazan mu da matan mu kenan ake nufi. Mijin ke taimaka miki, ke ma ki taimaka masa, alal birrin, kan bin Allah, wattaqawa, da tsoron Allah. Fa hadhihi aya, wannan aya ta amuru, tana yin umarni ne, Bitta'awunin, da taimakekeniya, ala ta'atin, akan biyayya ga Allah. Wa zawjatu, matar aure, a azamu, ita tafi kowace girman haƙƙi, man yu'awinu zawjaha, ita tafi kowa cancanta, ita tafi kowa girma wajen taimakawa mai gidanta alal birri, akan biyayya. Kamar yadda shi ma haka, ba wanda zai taimaki matarsa sama da ainihin mijinta, ita ma ya taimaka mata akan ta yi biyayya ga ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin fahiya qaribatun minhu, tana kusa da shi, ta'arufu mawadi'a da'fihi, ta ita tafi kowa sanin rauninsa, guraren rauninsa tafi kowa sani mace. Wa tastadi'u, kuma tana da ikon an tuwajjahu, ta fuskantar da shi ya bi Allah, biludufin, cikin tausasawa, wa hikimatin, da hikima. Wannan gaskiya ne, ku kiyaye fa, wannan gaskiya ne. Mace ta fi kowa sanin raunin mai gidanta, inda yake da rauni da inda yake da ƙarfi. To kuma za ta gyara shi, sai ta yi cikin mai biludufin, aka ce tausasawa, wa hikimatin, da hikima. Fa in zakkaratuhu bis salati inda ghafalatihi, idan ta tunasantar da shi da sallah yayin da ya gafala, ya manta, mai gida lokacin sallah fa yayi, na ga kamar ka dan manta. Aw bi siyami, ko ta tunasantar da shi da azumi, inda futurihi, yayin da ya fara kosawa, ya fara gazawa, ya kwana biyu da yana azumin ayyamul bidi, yana azumin Litinin da Alhamis, kuma yana kwana biyu baya yi, ya dan fara dan kosawa ne, futuri kenan, yankewarsa. Aw bi sadaqa, ko ta tunasantar da shi da yin sadaka, inda bukhulihi, yana ta ga ya fara rowa, wanda da mutum ne mai alheri, sai ta ga yanzu ya fara dan manne hannu, da yana zuwa ya wannan alheri, da ya sa a dafa abinci a rarraba talakawa, ya ɗebi abincin ya kai wa ƙanwarsa, yassa, duk ta ga ya fara ɗan sakaci. To idan ta tunasantar da shi akan haka, kanat sharikatan lahu fil ajri, to fa sun yi tarayya da shi a wajen lada. Ki san wannan, ba kya buƙatar wannan ladan yake baiwar Allah. Duk sanda kika tunasantar da shi a irin waɗannan abubuwan guda uku da aka jero, sallah, azumi, an gane, sadaka, to fa duk sanda ya tashi kinan yi tarayya da shi wajen lada, yaƙin caba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wal mu'minuna, kun ga mu'mine maza, wal mu'minatun, da mu'mine mata, ba'dhum, shashin su, awliya'u ba'd, masu ƙaunar shashi ne dan Allah. Ya'muruna bil ma'rufi, suna yin umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani ga mummuna. Kaga wannan ayar ta nuna mana gaba ɗaya ma mumini yana ƙaunar mumini, yana taimakon mumina yar uwarsa. To ya kuma mai gidanta? Mumina tana taimakon mumini, bawan Allah mumini, akan biyayya ga Allah, ta nemar umarni da kyakkyawa, ta nema hani ga mummuna. Ya mai gidanta? Eh, ita mumina ce, mai gidanta mumini ne. An gane wannan ayar tana nufin fa duk gaba ɗin duk inda mumini yake yana ƙaunar mumina, duk inda mumina take tana ƙaunar mumini, kuma tana ƙoƙarin taimako wa'azi, shi ma ya mata wa'azi. To ya mai gidanta kuma? Shine abin da ake nufi. Malam ya ce, fa anta ya ayyatu zauja, ya ke wannan baiwar Allah mata aure, waliyatun, ke ma ba mai ƙauna bace, li zaujiki, ga mai gidanki, fil khairin, a wajen ya aikata alkhairi, kama annahu waliyun laki, kamar yadda shi ma mai ƙaunar ki ne, an gane, da ya ga ke ma kina biyayya ga Allah. Wa min awwali ma'anil wilaya, yana daga farko farkon ma'anonin kalmar alwaliyu, alwilaya, an-nasihatu wal irshad, tana zuwa da ma'anar nasiha. Shine mai gidanki mai ƙaunar ki ne, mai yi miki nasiha ne, mai nusatar da ke ne, kamar yadda ke ma mai ƙaunar mai gidanki ne, mai yi man nasiha ne, mai shiryantar da shi ne. Fa iza zakkarti, idan kika tunasantar da shi, inda gafalatin, yayin da ya gafala, wa waqafti ila jiwarihi, kika tsaya kusa da shi, inda da'afin, yayin da ya rauni kina dafa masa, to kunti zaki zamo min alqa'imati, kina cikin da masu tsayawa, bi amrillahi, da umarnin Allah. Fil amri, kin tsaya wajen umarnin Allah, wajen yin umarni bil ma'rufin, da kyakkyawa, wan nahyi, da hani, anil munkar, daga mummuna. Ayyatu azzauja, yake bayar Allah, yake mata aure, ij'ali baitaki, ki sanya gidanki, mihraban lizikri, ya zamo masallaci ne, shine mihrab, an gane, ya zama masallaci ne na ambatan Allah. Wa maidanan, ki sanya gidanki ya zama fage ne, fili ne, littawasi bil haqqi, na yin wasiya da gaskiya. Wa aiqini, ki tabbata a ranki, anna kulla nasihatin sadiqatin, duk wata nasiha ta gaskiya, Tuqaddiminaha, da zaki gabatar da ita, li zaujiki, ga mai gidanki, hiya zadun laki, wani guzuri ne gare ki, yawmal qiyamatin, ranar alkiyama. Wa sababun, ki tabbata a ranki sababi ne, litasbitil mawaddati, na tabbatar da ƙauna, bainakuma, tsakaninku. Domin biyayya ga Allah da take tabbatar da ƙauna ta dan Allah. An gane, saban Allah shi yake ruguza ƙauna mala. Fa innal quluba, domin su zukata, ga karatun nan ma, zukata allati ijtama'at, wacce ta hadu, ala da'atillahi, akan bin Allah, to la yufarriquha shay'un, babu wani abu da zai raba ta wallahi. Duk wani abu da ya zo zai raba ta, in dai zuciyoyin nan sun haɗa akan bin Allah, to wallahi ba abin da ya sai ya raba ta. Ita ce kuma ƙauna ta gaskiya. To Allah ka tabbatar da mu akan ƙauna ta gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka. Wannan a nan za mu iya tsayawa, sai mu tashi almabasus salis idan Allah ya kaddara mana gobe. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu, Allah ya taimake mu.